Tambayoyi masu muhimmanci a nan su ne: wane irin mutane ne ke sanya sarƙar ƙafa ko hudan hanci a unguwarku? Shin al'adar wurinku ana kallon hakan da mutunci ne ko kuwa ana kallon shi da rashin tarbiyya? Shin hakan zai jawo miki kalaman banza daga maza ko mata? Abin da ya kamata ku sani game da saka sarƙar ƙafa da kuma hudan hanci. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a wannan sabon fili. Insha Allahu a yau za ku je mu da cikakken bayani akan sanya sarƙar ƙafa da hudan hanci a wannan zamanin da mata suke yi. A zamanin da muke ciki, akwai abubuwa da dama da mata ke yin amfani da su domin yin ado da ƙara kwarjini. Daga cikin waɗannan akwai sanya sarƙar ƙafa da kuma hudan hanci, wanda wasu ke cewa hudan hanci. Wannan al'ada ce ba sabuwa ba, domin tun zamanin jahiliyya mata sukan yi hakan, sai dai yadda ake kallonta yana sauyawa daga al'ada zuwa al'ada da kuma daga zamani zuwa zamani. Ba tare da na cika ku da surutu ba, bari in kawo muku abubuwan da ya kamata ku sani game da wannan al'ada ta sanya sarƙar ƙafa da kuma hudan hanci. Na farko, sarƙar ƙafa, me take nufi, me kuma hakan ke nufi idan an sanya? Sarƙar ƙafa wata ƙaramar sarƙa ce da ake ɗaurawa a ƙasan ƙafa, wato a idon sawu. Yana da launuka da nau'o'i daban-daban, wasu daga ciki zinariya ne, wasu azurfa ko ƙarfe mai launi. Shi dai wannan saka ƙarfen, kamar yadda dai aka sani, ado ne. A cikin addinin Musulunci, ado ga mace yana da muhimmanci, musamman idan za ta yi wa mijinta ko kuma a cikin gida. A cewar wasu malamai, idan baya janyo fitina ko nuna tsiraici, to babu laifi a ciki. Misali, mace na iya saka sarƙar ƙafa a gidanta domin jin daɗin mijinta, ko kuma idan tana cikin mata kawai domin jin ƙawata kanta. Na biyu, hudan hanci. Tarihi da kuma muhimmanci. Hudan hanci na nufin huda hanci da saka zobe ko ɗan kunne a wurin. Wannan ma ado ne da mata ke yi, kuma ana samun sa ne a kusan duk al'adun duniya. A arewacin Najeriya musamman wasu ƙabilu kamar Hausawa da Kanuri suna da tarihin huda hanci tun da daɗewa. A Musulunci, babu wani nassin da ya haramta hakan kai tsaye, musamman idan mace za ta yi hakan ba tare da ta tayar da hankali ko jawo fitina ba. Misali, a wasu ƙasashe kamar Indiya, mata sukan huda hanci a wajen bikin aure don ado. Hakan nan a Hausawa an fi ganin huda hanci a matsayin ado, wanda idan mace ba ta da shi, wasu lokuta ana ɗaukar ta a matsayin ba ta da cikakken kyau. Na uku, muhallin rayuwa da fahimtar jama'a. Ko da yake sarƙar ƙafa da hudan hanci ba haramun ba ne a Musulunci kai tsaye, amma ya kamata mace ta fahimci muhallin da take rayuwa, domin wani abu da zai yi kyau a wuri ɗaya ka iya zama abin ƙyama a wani wurin. Tambayoyi masu muhimmanci a nan su ne: wane irin mutane ne ke sanya sarƙar ƙafa ko hudan hanci a unguwarku? Shin al'adar wurinku ana kallon hakan da mutunci ne ko kuwa ana kallon shi da rashin tarbiyya? Shin hakan zai jawo miki kalaman banza daga maza ko mata? Misali, a wani gari mace tana iya saka sarƙar ƙafa cikin kwanciyar hankali ba tare da tsangwama ba, amma a wani garin kuma ana iya kallonta a matsayin 'yar iska ko mai jan hankali ga maza, ko da ba hakan ta nufa ba. Na huɗu, kallo daga al'umma. Abin lura a nan shi ne, duk da cewa addini bai haramta hakan kai tsaye ba, amma al'umma suna da ra'ayoyinsu. Wasu za su iya ganin hakan da kyau, wasu kuma ba za su fahimta ba. Ra'ayina na kaina shi ne, a gaskiya idan na ga mace da sarƙar ƙafa ko hudan hanci, ba na jin daɗin mu'amala da ita kai tsaye. Ba wai don ina zarginta ba ne, a'a, amma irin kallon da hakan ke haifarwa a cikin zuciyata yana hana ni mu'amala da ita cikin sauƙi. Wannan ba doka ba ce, ra'ayina ne kawai.
Amma hakan ba yana nufin duk wata da ta saka hakan ba ta da tarbiyya ba ne. A'a, mafi mahimmanci shine dai mutum ya zama mai niyya ta ƙwarai da kuma kiyaye iyakokin addini da al'ada. Shawara ga mata a nan shine, idan kina da sha'awar yin ado da irin wannan abubuwa, to ki fara duba muhallinki da mutanen da ke kewaye da ke. Idan za ki iya saka shi ba tare da jawo fitina, raɗa ko ɓata suna ba, to ki yi da hikima. Kada ki aikata abu saboda kwaikwayo ko shahara. Ki aikata shi idan kin san yana da ma'ana kuma yana da tushe a al'ada ko addini. Daga ƙarshe, ban yi wannan jawabi ba ne don ɓata suna ko in hana muku yin ado ba. A'a, sai dai don kawo haske da shawara ta gari, domin abin da muke yi a yau na iya zama dalilin da wasu za su fahimce mu daidai ko akasin haka. Mu kiyaye yadda muke bayyana kanmu. A wasu lokuta, mutanen kirki sukan kau da kai daga mu saboda sun ga wani abu a jikinmu na rashin tarbiyya da kwanciyar hankali, ko da kuwa hakan ado ne. Allah ya sa mu dace, ya sa mu gyara, mu tafi tare a cikin alheri, mu tsira tare a lahira, amin. Da fatan za a daure a yi sharing domin sauran al'umma su amfana.